بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الفصل الثاني عشر, fasali na 12, alhilmu wal'afu, shine juriya, haƙuri, wal'afu da kuma afuwa, shine rangwame, yafiya. Na'am. Wa ammal hilmu, amma kaga juriya ko haƙuri, wal ihtimalu wal afu, da al ihtimal da hilmu kusan abu ɗaya ne, sai dai wani ya ɗara wani. Shi hilmu, juriya, ba za a ga motsawarka ba. Shi kuma ihtimalu shine dukkan cututtukan da za a yi ma ba za ka yi ƙorafi ba, ballantana ka kai ƙara.
مع المقدرة.
Tare da iko.
والصبر.
Wasabru, da haƙuri.
على ما يكره.
A bisa abin da kake ƙi, abin da ba ka so ne a yi ma, ka jure.
وبين هذه الألقاب.
Tsakanin waɗannan sifofi da aka sifata, da haƙuri da hilmu da ihtimalu da afuwi da kuma haƙuri,
فرق.
akwai bambanci.
فإن الحلم
Sai malam ya ce amma haƙiƙa haƙuri
حالة توقر.
wato juriya ce, wato hali ne wanda yake kyakkyawa.
وثبات عند الأسباب.
Da kuma tabbatuwa yayin sabubba
المحركات.
masu motsa rai. Akwai abin da duk lokacin da ka ji an ce i haƙuri, wane i haƙuri, ai an motsa ma rai ne, an yi ma abin da ba za ka ji daɗi ba.
والاحتمال.
Abin da ake cewa ihtimali shine tsare rai.
حبس النفس. عند الآلام.
Wal mu'ziyati, shine yayin raɗaɗi da kuma wato zafi, wato duk ai ma wani abu wanda za ka ji ba daɗi. To duk waɗannan abubuwan yana lissafo ma ne, to ana so a nuna ma irin na shugaban. Na'am.
ومثلها.
Wa misluha, misalinta.
الصبر.
As-sabru shine haƙuri.
ومعانيها.
Da ma'anoninta.
متقاربة.
Wato suna da kusanci.
وأما العفو.
Amma afuwa.
فهو ترك
Mu'akhazati, shine barin kama mutum da aibin. Idan mutum ya yi ma, ka yi afuwa, ka yi rangwame, ka yafi, an gane ko? To shine afu.
وهذا كله.
Wannan dukkansa mimma addaba Allahu ta'ala bihi nabiyahu sallallahu alaihi wa sallama, yana daga cikin abin da Ubangiji ya ladabtar da annabinsa da shi.
وقال تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, Huzil afwa wa amur bil urfi, ya ce ya Rasulallahi, huzil afwa, ka riƙi wato rangwame, shine afuwa, yafiya, wa amur, kai umarni, bil urfi, da abu wanda yake ainihin kyakkyawa.
خذ العفو. الآية.
Ka karanta wannan aya.
روي أن النبي صلى الله عليه وسلم.
An rawaito cewa babban annabi sallallahu alaihi wa sallama
لم نزلت عليه هذه الآيات.
Lamma nazalat alaihi hazihi al-aya, yayin da wannan aya ta sauka, ita ce khuzil afwa wa amr bil urfi, yayin da wannan ta sauka,
سأل جبريل.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tambayi mala'ika Jibrilu akan tawilin wannan aya, me wannan aya take nufi.
عن تأويلها. فقال له.
Sai mala'ika faqala lahu, sai ya ce da shi,
حتى أسأل العالم.
To sai kai sauraro na ya Rasulallahi, har sai na tambayi alimu. Al'alimu ɗaya ne, shine Allah.
ثم ذهب فأتاه.
Sai ya tafi kuma ya dawo.
فقال.
Faƙala, sai ya ce, Ya ce ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Inna Allah, haƙiƙa Allah, Ya Amurka, yana umartarka, Man aka wa tuɗi man haramaka.
يا محمد. إن الله. يأمرك. أن تصل.
Allah na umartarka ka sadar da zumunci, Zumuncin wanda ya yanke ma, duk wanda ya ce baya yi da kai, kai ka yi da shi. An gane ko? A wato udi man haramaka, ka hana, ka ba wanda ya hana ka. Wato wannan mukami ne ba ƙarami ba, ba kowane mutum ba ne. An gane ko? Fuska ita take sawa a yi zumunci, haka ne ko? Rashin fuska shi yake sawa mutum ya haƙura ko da yana so ya yi. Mutane abin da suke kallo ko da wani lokaci a hali na abin da ya shafi abin da ake cewa zumunci shine kullum mutane abin da suke kalla. Wato wannan abubuwan da muka faɗa shine duk yayin da ka ji wani yana ƙin wani bayan an haife su tare ko kuma zumunta ta haɗa su, to ɗayan abu biyu ne. Dole a cikinsu dole akwai wanda yake da ciwo a jikinsa. Ciwon shine ciwon da muka faɗa, shine na hasada. Idan ba ciwon hasada, zuciya za ta zama garai. Idan ba aikin riya, zuciya za ta zama garai. To ba da wanda za ka ji haushi. An ji ko? Ba za ka ji haushin kowa ba. Za ku iya yin wani abu wanda yake sunansa mutunta, ya ɓata ma, kai ma ka ɓata masa, zuwa wani lokaci a huce, shi kenan a ci gaba. Amma in dai ya haura wasu ɗan lokuta, to tabbas a cikinsu akwai wanda hasada yake wani. Ita kuma matsalar hasada kullum muna faɗa, idan ta kama ka ba ta jin addu'a, saboda ciwo ne wanda ko likita ka kaiwa ba abin da zai iya, dan ba zai gan shi ba. Ba likitan duniya da zaka je masa ka ce da shi, "Dakta, hasada ce take damuna," to wani magani zai rubuta ma? Babu. Kar ka yadda wannan abin ya shiga cikin zuciyarka. Wallahi la'azim, duk abin da za ka yi, duk abin da za ka zama, abin da Allah ya kaddarawa wanda za ka yi wa hasadar, wallahi ba za ka iya rage mar ba ko ka ƙara mar, ba za ka iya ba. Haka ne ko? Kuma ba za ka iya sawa Allah ya fasa abin da ya niyya ya mar ba, illa kawai hawan jini ya kama ka. Ba shi ba ne ko? Duk wanda yake hasada yana hasada ne da wanda baya so ya ga ci gabansa, ba haka ba ne? To idan ci gaban ya sami, yaya zai zama? Sai ya ji ba daɗi ko? To me ya kai ka? Me damuwarka? Nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Zaka haifi ɗa a cikin ka mahaifi ka, ya zaka yi da shi? Ba haka ba ne? Ɗalibinka ma sai ya fi ka, sai me? An fahimta ko? Allah ya kiyaye mu.
وتعفو عمن ظلمك.
To saboda haka zumunci Allah ne ya ce a yi. Allah ne ya ce a yi. Idan ka yi ƙoƙari ka yi zumunci da mutum, ka yi juyin duniya, kana yi yana yarfa yarfar da kai, kana yi yana yarfar da kai, rabu da shi. Amma duk ranar da ya zo ya ce zo mu yi, kamo shi dama ka ce ai dama kai ne. An fahimta ko? Saboda idan baka rabu da shi ba ka yi baya, to abin da zai yi kosun matsalar da za ta faru sai ta fi wannan. An gane? To sai kai baya, wannan Allah ya ga niyyarka. An ji ko? Kuma in kana so ka gane hasada kake wa mutum ko ba hasada ba, idan ka tsaya kawai ka tara hankali ka tambayi kanka, wai me wane ya mun ne? Wallahi ba za ka iya ganowa ba. Me wane ya mun? Wallahi ba za ka iya ganewa ba. Me to in ka kasa ganewa hakikatan ka ce ga wani laifinsa ƙwaya ɗaya ko laifinta ƙwaya ɗaya, to sunan wannan abin hasada. Allah ya kiyaye mu. Shi yasa idan aka rungumi manzan Allah da gaske, to duk waɗannan abubuwa za a rabu da su. Shi faɗin annabi ba da baki ba ne kawai. Duk wanda ya samu annabi, to in ka kalle shi zaka ga akwai alamun annabi a tare da shi. An gane ko? Ba da baki kawai ake faɗa ba. Akwai kafirai waɗanda sun yi rubutu akan annabi, kuma rubutun da suka faɗa na yabo ne, gaskiya ne kuma abin da suka faɗa, amma sun same shi? Allah ya kiyaye. Na'am.
وتعفو عمن ظلمك.
Wa tu'di man haramaka, ka hana, ka bawa wanda ya hana ka, duk wanda ya hana ka ba shi. Wa ta'afu amman zalamaka, ka yi afuwa ga wanda ya zalunce ka.
وقال.
Wa qala lahu, sai ya ce da shi:
واصبر على ما أصابك.
Ya Rasulallahi, ka yi haƙuri a bisa abin da ya same ka.
الآية.
Ka karanta wannan aya.
وقال تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa:
واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل.
Ya Rasulallahi, ka yi haƙuri kamar kama sabara ulul azmi, kamar masu wato ƙololuwar daraja daga manzanni suka yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri ya Rasulallahi. An yi wa wane, an yi wa wane, an yi wa wane, an yi wa wane, kai ma ka yi haƙuri ya Rasulallahi. Allah ne ke rarrashin manzan Allah, ka yi haƙuri. An fahimta ko? To duk waɗannan abubuwa su ne abin da za mu dinga kula da su, muna dubawa, muna gani yaya annabi ya yi, yaya annabi ya yi, yaya annabi ya yi. Ba wani wanda zai tasiri, babu. Shi yasa kullum abin da nake tunkuɗa muku daga tunkuɗe muku daga zuciya, kar wani ya dinga tunanin maki, ba abin da zai iya. An gane ko? Abin da yake gaban ka kawai ka je ka sa shi a gaba kawai kai ta yi. An fahimta ko? Wai maki ko mahasari a lissafin ka babu shi, babu shi. Abin da Allah yake nema kawai sa shi a gaba kawai kai ta yi. Na'am.
وقال وليعفوا.
Wa qala, ya ce: Wal yasfahu.
الآية.
Al'aya, ka karanta aya.
وقال تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa: Wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur.
من صبر وغفر. ولا خفاء.
Wala khafa'a bima yu'tharu min hilmihi wa hatimalihi. To fa a nan waɗannan maganganu da aka yi ma maganar haƙuri da ɗauke wato da juriya irin na manzan Allah, la khafa'a, ba abin da ya ɓuya, bima yu'tharu min hilmihi wa hatimalihi, da abin da aka raiwaito daga juriyar manzan Allah da kuma ɗauke wato cutarwa, a yi mata nan, a faɗa da baki, a faɗa da, an gane ko, duka ka kau da kai. Wa anna kullu halimin qad urifat minhu
زلة.
Zallatun wa hufizat anhu aquwatan wa huwa sallallahu alaihi wasallam la yazidu ma'a kasratil adha. Shi manzon Allah mai juriya ne, an gane ko? Ƙaruwar cututtuka, cuta da za a yi ta masa, a yi masa, maƙwabtansa, ‘yan uwansa, danginsa, ana jina, juriyar da zai ba ta sawa, ka gane, ya ƙaru, wato ya ce ko ya gaza, an gane ko? A'a, kamar ma ba a yi ba.
إلا صبرا.
Illa sabaran, face haƙuri.
وقال إسرافيل جاهلي.
Illa hilman, wauta ta jahilai ba abin da take ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama face juriya.
حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن علي التغلبي وغيره قالوا حدثنا محمد بن عتاب حدثنا أبو بكر بن واقد القاضي وغيره حدثنا أبو عيسى حدثنا عبيد الله حدثنا يحيى بن يحيى حدثنا مالك
An karɓo daga wato an Maliku ya zantar da mu daga ɗan Shahabu daga Urwatu daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله قالت: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم
Qalat, ta ce: Fi amraini, ba a taɓa zuwarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓi cikin al'amura guda biyu ba.
قط.
Eh, kaɗai.
إلا اختار أيسر.
Aisarahuma, face manzon Allah ya zaɓi wanda ya fi sauƙi daga ciki. Idan ka zo da annabi abubuwa guda biyu, ka nemi ya zaɓi ɗaya, to mai sauƙin zai ɗauka, sallallahu alaihi wasallama.
ما لم يكن إثما.
Mutuƙar bai zamo laifi ba.
كان إثما كان أبعد الناس منه.
Idan ya zamo laifi, manzon Allah shi ya fi nisata gabarin wannan abin.
وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه.
Manzon Allah bai taɓa wato ramuwa ba dan an taɓa shi akan kansa.
نعم، إلا أن تنتهك
Hurmatullahi ta'ala, face sai an keta alfarmar Allah maɗaukakin sarki. Duk abin da ka taɓa manzan Allah, to baya cewa komai, afuwa yake da rangwame yake.
Amma in kana so ka ga fushinsa, to taɓa Ubangiji. Yanzu yanzu nan za ka ga fushin manzan Allah.
فينتقم لله بها.
Sai ya kuma wato ya ainihin nuna fansa ko kuma ya ɗauki fansa da wannan abin da kai.
وروي
Warwiya annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, an rawaito cewa babban annabi sallallahu alaihi wa sallama ruba'iyatuhu wa shujja wajhuhu yawma Uhudin, yayin da aka karya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama haƙoransa na gaba, ba waɗannan ba, na waɗannan gefunan, an gane ko?
لما كسرت
Su ne kamar fiƙoƙi ko? Wa shujja wajahahu, aka jinatar da fuskarsa, wato fuskarsa ta yi taɓa-taɓa da jini.
يوم أحد.
A ranar Uhudu.
شق ذلك
Ala ashabahu shaqqan shadidan, wato sahabban manzon Allah ransu ya ɓaci, sun yi baƙin ciki, baƙin ciki mai tsanani.
وقالوا
Wa qalu, suka ce
لو دعوت عليهم.
Da manzon Allah da yayi addu'a, ya Rasulullah, yi musu addu'a mummunar mana.
فقال
Fa qala, sai babban annabi ya ce
إني لم أبعث لعانا.
Ya ce ni fa ba a turo ni mai tsinewa ba, wato mai la'anta ba.
ولكني
Walakin ni, sai dai ni
بعثت داعيا ورحمة.
Ni an turo ni ne na zama mai kira zuwa ga Ubangiji, kuma ya zama rahama ne ni gare ga dukkan halitta.
اللهم اهد قومي.
Fa innahum la ya'lamuni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya ce duk da wannan abin da aka yi masa, duk fa so ake mu yi koyi. Duk wata maganar sunna da za ka yi, a nan ne sunnar take. An gane ko? Saboda ba wanda zai iya yi sai wanda zai iya yin waɗannan abubuwa sai wanda ya samu kyakkyawar zuciya, zuciyarsa ta yi kyau, to sannan za ka iya yin duk waɗannan abin da kake ciki. Amma duk wani abu wanda yake ba irin wannan ba, kafiri ma zai iya zuwa ya zama munafiki ya zo ya yi irin waɗannan abubuwa. Haka ne ko? Amma haƙuri da juriya da kau da kai da yafiya, zuciya ake samu mai kyau, to sannan sai a samu haka a ciki. Allah ka azurta mu da zuciya mai kyau.
وروي عن عمر رضي الله عنه أنه قال في بعض كلامه.
Waruya an Umar radiyallahu anhu, an rawaito daga sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce
بأبي أنت وأمي.
Ya Rasulallahi, mahaifiyata da mahaifina na ba da su fansa gare ka ya ma'aikin Allah.
لقد دعا نوح على قومه.
Hakika annabi Nuhu ya yi addu'a ga mutanensa.
فقال
Faƙala, sai ya ce, ya shi ya annabi Nuhu ya ce,
رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Ya Ubangiji, kar ka bar wani ƙwaya ɗaya a cikin gidaddaji na kadar daga kafirai face sai ka halaka shi. Abin da suka yi masa, shekaru ya yi, an ce ya yi shekara 950 yana kiran mutane su bi Allah, su bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. An ce har dukansa sun yi, shi ma sun dake shi, har sumar da shi an yi, an ɗauke shi an jefar. Amma tunda Allah ya ce a yi, to sai ya dawo yana faɗa mana kamar yadda Allah yake kissata wa al'ummar annabi Muhammadu cikin wannan littafi wato na Alƙur'ani: inni da autu qaumi laylan wa nahara falam yaziduhum du'a'i illa firara. Inni da autu qaumi laylan, na kiraye su dare da rana, falam yaziduhum du'a'i, ba su ansa kiran da nake musu ba, illa firara, sai gujewa. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Da suka gaji ma, in yazo yana yi, sai su sa hancin rigunan su, sai su rufe fuskar su, toshe kunnuwa, wai ba za su ji ba. Haka annabawa sun sha wahala. Wallahi malam, an sha wahala. Shi yasa duk wanda ya bi hanyar su, to kar ya ɗauka wai zai ji daɗi. A daɗinka kawai zuciyarka ta zama mai kyau. Allah ka azurta mu da zuciya mai kyau. To shine malam yake kawowa, ya ce ga sai na Umar ya ce to ga abin da annabi Nuhu yayi, walau da auta alaina mithlaha, ya ce to da ba dan rahamar annabi ba, ai mu ma, in ji annabi sai na Umar ya ce mu ma kafin musulunta ai mun wahalar da shi, mun ɓata masa. Da annabi ya fusata a wannan lokacin, ya ɗaga hannu ya yi irin wannan addu'ar da annabi wato Nuhu ya yi, ai da duk ba a same mu ba. La halakana min indi akhirina, Da an halakar da na mu ɗin, kuma an halakar da na ƙarshen mu, kaga duk zuriya ta lalace.
Falaqad wada'un zahruka wa udmiya.
Ga shi ya Rasulullahi, an zo ma an cutar da kai ta gaba, an cutar da kai ta baya. Wa wajhuka, an ainihin jinatantar da fuskarka. Wa kussirat rubaiyatuka, an karya wato haƙoran gaba naka.
Fa abaita.
Muka roƙi da ka yi addu'a, fa abaita an taqula illa khairan, sai ka ƙi an taqula, ka ce wani abu a kai wanda yake mummuna a kansu, baka faɗa ba, illa khairan, sai alkhairi ka faɗa musu.
Qulta.
Faƙulta, sai ya ce,
Allahumma ighfir li qaumi.
Ya ce Allah ka yi wa mutane na gafara. Allahumma ghafir li qaumi, Allah ka gafarta wa mutane na, fa innahum la ya'lamuna, domin ban san ni ba.
Qala.
Yanzu duk wanda ya san manzan Allah sai an ce so annabi? Ai da fatan baki ne kawai ake faɗa, a fatan baki ake ta faɗa annabi, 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 haka ne ko? Ana ta faɗa. Duk ranar da ka san shi, to duk lokacin da aka ce ko wani ne ya ambaci sunan annabi, to ba irin wannan jin za ka yi mara ba. An ji ko? Kana dukan ƙirji kana kai masoyin annabi ne, to mutane kake so su yarda kai masoyin manzo Allah ne ko Allah ko annabi? Da Allah ka rabu da mutane, Allah kake so ya yarda kai masoyin manzon Allah ne. Ai mastan manzon Allah ya yarda kai masoyinsa ne. In aka samu wannan, ai shikenan, an yi riba. An gane ko? To fa ba kai ne na yau ba. In ka samu wannan, ba kai ne na yau ba. Kuma da me ake ƙoƙarin samun waɗannan abubuwa? Ana kokowar a same shi ne da salati. Kai ta salati da yawa. Wata rana in ka rufe kanka kana salati, ka ji ka yi kamar za ka mutu. An gane ko? Saboda mazaje ne a gabanka. Wallahi idan a kullum za ka yi salati 50,000, salatul fati a ce kai 50,000, wallahi sai ka haɗu da wanda yana yin ya kai 100 ko sama. An gane ko? Saboda haka kawai ka rufe idan ka kai. Shi yasa kullum nake gaya duk wanda yake cikin irin wannan layi irin namu, tunanin abokai, tunanin wato maƙiya da mahassada duk ba nasa ba ne. Ka tsaya kana ta wannan tunanin har ta zo ta riske ka mutuwa. Ai kafin mutuwa ta zo ta riske ka, ka gane waye kai a gaban manzon Allah. Shikenan. In ba za ka iya kaiwa ba, ka dafa wani. Haka ne ko? In ba za ka iya kaiwa ba, ka dafa wani. Wani dabararka da rayuwar da dabararka, wallahi ba za ka samu komai ba. Ai samun ka ga komai shine rukunkume manzon Allah. Duk abin da ya shafi annabi, idan ka kalle shi, ko da dutse ne, ko da wani abu ne da ya taka annabi, aka ce da kai da annabi ya taka shi, aka ce wannan annabi ne ya taka wannan abun, ka kalle shi, ba irin wannan abun. Allah ka azurta mu da samun haka. Ka san shi Ubangiji zaɓi ne, sai ya zaɓa ya ce kai kana ciki. Allah ya sa muna ciki. Na'am.
قال القاضي.
Imam al-Qadi ya ce, Baban Fadalu, Allah ya datar da shi.
أبو الفضل. وفقه الله. في هذا القول.
Kai tsokaci cikin wannan faɗi.
في جماع الفضل.
A cikin matattare, wato abubuwa da aka tattare na falala, Da kuma darajoji na kyautatawa.
درجات الإحسان. وحسن الخلق.
Da ainihin kyakkyawan wato ɗabi'a.
وكرم النفس.
Da ainihin karrama zuciya.
وغاية الصبر.
Da kuma zuwa matuƙa a haƙuri.
والحلم.
Da juriya.
إذ لم صلى الله عليه
Wallahi da haƙurin da kake ganin kana da shi, ana ji na, idan aka wayi gari ka karanta ko ka ji yadda aka yi manzan Allah, kai da kanka za ka ce kai ba mai haƙuri ba ne. An ji ko? Kai da kanka za ka yi da kai ba mai haƙuri ba ne. Allah ya ji kamalan Isa Waziri ya ce a duniya Allah bai ya wani abu, wata sifa da ta kai haƙuri ba, amma Allah bai mana ba. Ya ce Allah bai mun ba. Na'am.
إذ لم يأتر صلى الله عليه وسلم
Mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi bai takaita ba anhum ga shiru ga barinsu da suka yi mar, to yayi shiru mana, an gane ko?
على السكوت
Yayi shiru sun masa da suka yi masa, to me ya kamata yi? Jingina da can mana. An ji? Ai sun masa rotsi, sun masa kaza. Me ya kamata? Za ka kawo da kai sai kai shiru, kai baka ce ka yafe ba, baka ce baka yafe ba ko? To amma manzo Allah bai takaitu da shirin ba.
حتى عفا عنهم.
Har sai da ya ce na yafe musu.
ثم أشفق عليهم.
Sannan kuma ya nuna tausayinsa a kansu.
ورحمهم.
Kuma ya nuna jin kansu.
ودعا.
Wada'a, kuma sannan ya yi musu addu'a.
وشفع لهم.
Kuma ya nema musu ceto.
فقال.
Wa ƙala, ya ce,
اغفر.
au Ya ce Allah ka gafarta musu, Allah ka shirye su.
اهدي.
Mutanen Ɗa'ifa ya je ai sun marrotsa ko?
نعم.
An ce takalminsa sai da ya dinga cika da jini, amma haka yake ɗaga hannu yana Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuni. Idan da ba dan haƙurin manzon Allah da Allah ya sanya mar ba da juriya, da yanzu Ɗa'ifa ba ma wanda zai iya zuwa gurin. Amma yanzu masallatai nawa ne a Ɗa'ifa ana kiran sallah, jikokinsu da jikokinsu ne fa yanzu waɗanda suka yi manzon Allah wannan abu, yau su ne suke sallah suna ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haƙuri yana sa a cimma duk abin da ake nema, an gane ko? Amma ba haƙuri na reni ba kuma. Idan an ce ka yi haƙuri kuma kar ka bari a rena ka. An ji ko? Na'am.
ثم أظهر سبب الشفقة.
Sannan wato sababin wato tausayi ya bayyana.
والرحمة.
Da rahama.
بقوله لقومه.
Bi qaulihi li qaumi Allahumma hadi qaumi.
ثم اعتذر عنهم.
Sannan ya yankan hanzari ga barinsu.
بجهلهم.
Da ainihin wato rashin saninsu, wato abin da ya kalla cewa ba su san shi ba, kuma ba a san shi ba ne. Wallahi da duniya ta san manzan Allah, duniya da ta san annabi, kaga duk wannan bala'in da muke ciki, wallahi kamar ai ruwa a ɗauke haka abin zai ɗauke mana. Komai da komai fa yana wajensa, komai da komai yana wajensa. Amma har yanzu fa ba fa kafirai ba, wai musulmi ne kake faɗar darajar annabi yana cewa yayi yawa. Ba haka ba ne? Kuma in kai maganar musulmi sai ya ce eh, kuma in kai magana sai ya ce wai karatu ne. Akwai karatun da za a faɗi wani abu na girman annabi ka kasa girma, ka kasa gano girman annabi, kana cewa wai karatu ne? To wallahi mahaukacin da yake turu ya fi ka hankali. In dai har baka gane girmama annabi ba, girmama annabi sai ka nemo cewa wannan maganar da aka faɗa ba da ifiya ba ce. To ita kanta da ifiyar ka faɗi magana ka ce da ifi ne. Mazala ya san wani hadisi da ifi? Zamanin annabi an san wani hadisi da ifi? Babu. Ko sahihi? Babu a zamanin annabi. Amma zai ce hadisi sahihi ne, hadisi da ifi ne, kuma ya tubure, amma bai san girman manzan Allah ba. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda suka tsana a duniya irin kafiri. Amma yanzu ta kai munzalin da wasu waɗanda suke ba irin aƙida ku ɗaya ba, wallahi wani kafirin ya fi ka matsayi da daraja a idansu. Dan za su yi ma sakin fuskar da wasan da dariyar da kai ba za su yi ma ba. Wasu ma abin da suke kallo waɗanda ba musulmi ba sun fi mu. Ina rashin hankalin da ya kai haka? Allah ya shirye mu baki ɗaya. Na'am.
فقال.
Faƙala ya ce,
فإنهم لا يعلمون.
Domin ba su sanni ba.
ولما قال له الرجل.
Yayin da wani mutum ya ce,
اعدل.
La ilaha illallah. Ku ga girman annabi. An dawo daga yaƙi ya zo yana rabo. Sai kawai wani ya ce, i'dil ya Rasulullah, ka yi adalci.
فإن هذه قسمة.
Ma uridu bihi wajhullah.
وجه الله.
Wai yana cewa Wannan rabo da ake yi ba a nufi Allah da shi ba. Annabi fa yake gayawa.
لم يزده في جوابه أن بين له في جهله ووعظ نفسه وذكرها.
Lam yaziduhu fi jawabihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ƙara ba a cikin maganar da yake faɗa, neman shiru. Daga can sai ya bayyana masa jahilcinsa kuma ya masa wa'azi.
وذكرها بما قال له.
Sai ya ambata masa da cewa,
فقال: ويحك.
sai ya ce, Wai haka, kamar ka ce tir. Faman ya adil illam a adil.
فمن يعدل إن لم أعدل.
Ya ce in ji manzan Allah ya ce ni in ban yi adalci ba to waye zai yi adalci? Shi kuma abin da yake kallo wannan mas'alar haka take. To me ka sani a ilimi? Allah ya karanta ma, ka karanta karatu ka iya gane girman annabi, ka dinga jin girman annabi, ai ka gama karatu kai, me kuma zaka karanta? Amma ka tara karatu baka san girman manzan Allah ba, waɗanda suka maƙalƙale wa annabi su kake zagi. Ina haukan da yafi wannan? Allah ya kiyaye mu.
خبت وكسرت إذ لم أعدل.
Ai an yi asara, an taɓe in dai ban zama ban yi adalci ba, in ban zama adali ba, to ai al'umma ta lalace.
ونهى من أراد من أصحابه قتله. ولما تصدي له ولما تصدى له غورث بن الحارث.
Tasadda lahu gaurasu. Eh, akwai wanda ake ce masa Gaurasu ɗan Harith.
نعم.
Shi ya yi shammace don ya halaka manzan Allah, ya kashe manzan Allah. Shi ne liyaf don ya masa kisan gila.
ليفتك به. ورسول الله صلى الله عليه وسلم منتبذ.
Muntabidun ta shajaratin wahdahu qa'ilan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana gefe, ya bar cikin jama'a, an yi yaƙi an gama, ya yi gefe can wajen wata bishiya shi kaɗai yana rintsawa, dan annabi ba a cewa yana bacci.
نعم.
A baya bacci. Eh, baya bacci, amma na san ba za ka gane ba. Eh, baya bacci.
والناس قائلون.
Wannasi ƙa'iluna, mutane kuma suna gefe can su ma suna bacci.
في غازة.
Fi gazatin falam yantabih Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama illa wa huwa qa'imun.
صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah yana wannan kailular bai ankare ba sai ya ga mutum a kansa a tsaye.
والسيف سلتا في يده.
Kuma takobi tana zare a hannunsa.
نعم. فقال:
Faƙala, sai wannan mutumin ya ce,
من يمنعك مني؟
wane ne zai hana ni halaka ka a yau? Wane ne zai raba ni da kai? Wane ne zai ƙwace ka? Eh, ya manta wa yake gayawa.
فقال فقال:
Faƙala, sai babban annabi ya ce, ya ce Allah.
الله. فسقط السيف من يده.
Nan da nan sai takobin ta faɗi daga hannunsa.
فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai babban annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan takobi.
وقال
Wa ƙala, sai annabi ya miƙe ya riƙe takobin.
وقال: من يمنعك مني؟
Wa ƙala, ya ce, manyan na uka minni, ni kuma wane ne zai hana ni a kanka?
نعم. قال:
Ƙala, sai wannan kafiri ya ce,
كن خير آكل.
ya ce ai kai ka riƙi wato alkhairi, ai kai dama mai shi ne.
نعم. فتركه وعفى عنه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fatarakahu, sai ya ƙyale shi, wa afa anhu, ya ce ya yafe masa. Mutumin da ya taso da Allah ya zo zai halaka ka, Allah ya baka nasara, ka karɓa, za ka iya maka da wasa? Amma ana nuna ma afuwar annabi, sai ya mara afuwa. Ana cewa ma cewa i da su tunda kafiri ne, gurin ma da zai shige ya ce kar ka bi ta wajen sahabbai na saboda sun san maƙiyina ne kai, ba za su yi ma da wasa ba. Bi ta nan. Ya zo yana kokowar kama gurin ya kasa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an ce sun kuya iya ce ya hauna. Kai malam, Allah mun gode ma. To waɗannan abubuwa su ne abin dubawa.
Mu'amala, ka ji yadda annabi yake. Maƙiyi ne fa, kafiri fa, amma yana bashi mafita. To ka shi.
فجاء إلى قومه.
Kawai sai jikinsa ya mutu.
نعم.
Sai kuma wajen mutanensa.
فقال:
Faƙala, sai ya ce da su:
جئتكم من عند خير الناس.
Kai, ku zo ku ji, na zo daga wajen wanda yake mafi alkhairin mutane. Dan ba kowa ba ne zai mara wannan, ko ba haka ba ne?
ومن عظيم كبره
Fil afwi wa yana daga mafi girman labaran da aka bayar akan manzon Allah sallama, wato cikin afuwarsa da yafiyarsa, anil yahudiya, ga wata bayahudiya.
التي سمته.
Fishati, wacce ta yi masa sammu, wato ta sa masa asset a cikin wato karfata. An ce ta tambaya ne, ta ce me ya fi so, aka ce karfata. Sai ta samu karfatar, ta gyara karfatar, ta sa masa asset, ta kawo masa. Ba a gadar Ala sahihi min riwayatin.
اعترافها. وأنه لم يؤاخذ بين ابن
Labid bin al'azam.
ابن عاصم.
Shi wannan matar an ce da ta kawo, an ce ɗaya daga cikin sahabban sun ya ci, take mutu. Manzo Allah ya ce a kamo ta. Aka kamo ta, ya kalle ta, ya ce mene miki? Ta ce ba abin da kai mu, kawai an dame mu, kai annabi ne, na zo na ce bari in gwada. Idan kai annabi ne ka ci, ba abin da zai yi, in ba annabi ba ne kuma ka ci, shikenan mun huta. Manzo Allah sai sallama, sahabbai suka taso, ya ce a'a, ku ƙyale ta, je ki. An ji? Ai abin naka ne ko? Kai ne, kai aka yi wa, to kai yafi. Shi kuma wancan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a buɗe baitul mali a bawa iyalansa wato diya. Duk waɗannan abubuwan ana nuna ma juriya da jajircewa da haƙuri. Amma in dai za ka yi mu'amala da mutane, ba za ka iya wannan ba. An ji ko? Duk lokacin da al'amura suka taso, kai gefe, kai gefe, banda kokowa da samun ƙoƙarin matsayinka a wajen annabi yau, gobe ka ƙara haka, kar ka shagala da wani abu. To shine duk irin waɗannan abubuwan sai ka iya ka rikice, duk sun fita daga zuciyar. Na'am.
إذ سهره.
Wa annahu lam yu'khaz Labid bin al-Azam, wato akwai wanda ake ce masa Labid, shi ma yayi wa manzon Allah sihiri. Wa qad ulima bihi wa uhiya ilaihi bi sharhi amrihi, shi ma yayi abin da i manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma yayi masa afuwa.
ولا عتب عليه فضلا.
Wala mu'aqabatihi. Wa kadhalika lam yu'khaz Abdullahi bin Ubay
أبي وأشبهه.
Min al-munafiqin. Duk bai musu komai ba, duk ya ce ya yafe.
بعظيم
Ma nuqila anhum, da abin da mafi girman abin da aka ciro ga barinsu.
في جهته.
Qaulan wa fi'lan.
بل.
Bari dai.
قال لمن أشار.
Bi qatali ba'dihim.
لا لئلا يتحدث أن محمدا يقتل أصحابه.
Aka ce ya Rasulullahi, munafikai da suke ta damunka, si ma kaza, si ma kaza, kuma da sunan sun zama musulmi, mu tsaura yaƙi ma da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai muna cikin yin haka sai a ce Muhammadu na kashe abokansa, sahabbansa, almajiransa.
وعن أنس رضي الله عنه كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Anas ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وعليه برد غليظ الحاشية.
Yana rataye da, wato ya rataye wato wani bargo kakkaura.
فجبذه.
A arabiyun biridaihi habazatan shadidatan, sai wani balaraban ƙauye ya zo ya kama annabi, ya shaƙe wuyan annabi da shi.
حتى أثرت حاشية البرد.
Har kana ganin shatar, wato shaƙiyar, an ce yana nema ya yanki manzon Allah saboda tsananin shaƙar. To shin me annabin ya yi mana? Na'am.
في صفحة عاتقه.
Atiqihi. Shine wajen wato kafaɗarsa.
ثم قال: يا محمد.
Sai ya ce: Ya annabi Muhammadu, ahmilli ala ba'irin hazaini min malillahi allazi indaka, fa innaka la tahmilu li min malika wala min mali Abika.
mali abika.
Yace ba na abin da Allah ya bani daga cikin dukiyar Allah, ba kuma dukiyar mahaifinka bane. Ka ji wata magana ko?
لا إله إلا الله. فسكت النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru.
ثم قال: المال مال الله.
Sannan sai ya ce: Ya ce dukiya dai dukiyar Allah ce.
وأنا عبده.
Ni kuma bawansa ne.
ثم قال: ويقاد منك
Sannan sai ya ce: Ya Arabiyu.
ما فعلت بي؟
To ni kuma me kai min? Na ji wancan zan baka, to ni kuma yaya sakamako na? Me balaraban ƙauye ya ce? Ƙala la, ya ce a'a. Ƙala lima? Sai manzon Allah ya ce saboda me?
قال: لأنك لا تكافي
Ƙala, sai ya ce: Fi sayyi'ati sayyi'ati, saboda kai annabi ne, ba ka rama mummuna da mummuna. In an ma mummuna ba ka ramawa. A zuwa ne dama na gwada ka. Eh, yana daga cikin sifofinka da muka karanta a cikin littafinmu na baya cewa baka in an ma mummuna kai da kyakkyawa kake sakawa.
فضحك النبي صلى الله عليه وسلم.
Shikenan fa. Fa dahikan nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya yi dariya.
نعم، ثم أمر أن يهمل له.
Sai manzo Allah ya ce a ɗauko masa.
على بعير شعير وعلى الآكر تمر.
Tamrun. Ya ce a ɗauko abinci da ainihin wato cike da ainihin da raƙumi a zuba masa. Aka yi ta zuba masa sai da ya ce ya isa. Manzo Allah ya ce to je ka.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan fa duk ba za a iya ba fa, ko za a iya? Eh, to sai ka zaɓa, sai ka ɗan duba kai kuma yaya za ka ɗan yi. Kai ma kuma a irin nakan da za ka iya haƙurin, wani ma ba zai iya irin nakan ba. Ballantana kuma a ce a kallo sama sama saman sama. In an je wajen annabi ai shine saman sama. Haka ne ko? To duk wata ɗabi'a tasa, komai ƙanƙanta da zaka kalle ta, to sunan wannan ɗabi'ar tasa saman sama. Ko sama bata isa ta koyi da wannan saman ba, sai dai ta ɗan bincila abin da ta bincina. Na'am.
قالت عائشة رضي الله عنها:
Nana Aisha ta ce, Allah ya ƙara mata yadda.
ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا
Muntasiran min mazlamatin zulmiha qattu.
قط.
Tace ban taɓa ganin annabi ya nemi ramuwa daga wanda ya zalunce shi ba, duk wanda ya masa. Manzo Allah tace ban taɓa gani ya nemi ya rama ba.
نعم، ما لم تكن حرمة
Mutuƙar ba wato ya shiga ya keta hurumi wato daga abubuwan da Allah ya haramta ba.
من محارم الله
In dai shi aka taɓa, afuwa yake.
وما ضرب بيده شيئا.
Wa ma daraba bi yadihi Yace ban taɓa ganin annabi ya daki wani abu da hannunsa ba, dukan wani abu annabi baya yi.
إلا أن يجاهد في سبيل الله.
Sai a wajen yaƙi.
نعم، وما ضرب خادما.
Ban taɓa ganin manzon Allah ya daki khadimi ba.
ولا امرأة.
Wato ko tsawa bai taɓa yi ba. Anas ya ce ya zauna da manzon Allah tsawon shekara 10 da annabi bai taɓa cewa da ni dan me nayi kaza ba. In ya ce je kai kaza, sai ya ga abu ɗaya ɗayan da bai ce bai ƙarasa ɗayan ba, manzon Allah sai ya miƙe abunsa da kansa.
صلى الله عليه وسلم.
An gane ko?
Na'am.
Eh, wato malam, rayuwar mu kamar wani inji ne wanda Allah ya yi mana, ya ce wato manual ɗinsa, ai kowane inji yana da manual ko?
Na'am.
Wanda zaka duba a ciki yadda zaka sarrafa shi dan wannan abin ya jima. Haka ne ko?
Na'am.
To manual ɗinmu shine Alƙur'ani da manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Idan baka gane a Alƙur'ani ba, gashi nan a aikace annabi yana yi. Na'am.
وجاء إليه برجل.
To sai aka zo, sai wani mutum ya zo manzan Allah.
فقيل: هذا أراد أن يقتلك.
Fakila, aka ce: Ya Rasulullahi, aka zo masa da shi, aka ce wannan ka san me ya zo da shi? Ya Rasulullahi, muka kama shi mun ya wato kisan gilla ya soye ma.
نعم.
Faqala lahu
النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya jawo mutumin.
لن تراء.
Lan tura'a.
Lan tura'a.
Yace kar ka firgita, kar ka firgita, kar ka firgita.
نعم، ولو أردت ذلك
In ma da kayi nufin hakan,
لم تسلط علي.
Allah ba zai dora ka a kaina ba.
نعم.
An ji ko? Sallallahu alaihi wasallama. To.
Sai mu tsaya nan.
Na'am.
Allah ya ba mu albarkan masu albarka.
Amin ya Allah.
Ana jin yadda annabi yake ko? Ba zagi ba, ba aibatawa ba. Kisa aka zo aka ce wannan kashe shi zai yi. Ya zo zai ma me ake cewa? Amma ya ce ku ƙyale shi, zo nan. Ya zo ya kalle shi. Ya ce a kwantar da hankalinka, tara hankalinka guri ɗaya. In ma hakan ka zo yi, Allah ba zai ɗora ka a kaina. An fahimta ko? Wata mata ana gaya mata annabi, ta zo tana cewa kai ne annabi, kai ne wane? Ya ce a'a ba ni ba ne, yana ciki. Kai ne shi? A'a. Tana ta tafiya tana ta sauri, can ta gan shi yana dosowa, sai ta rikice ta kama kai ce ke baiwar Allah zo kwantar da hankalinki. Ni fa an ji ko kalmomin da annabi ya faɗa ba za mu iya faɗar su ba, na ƙasƙantar da kai, na tawazu'u, an gane ko? Ya faɗa mata ya ce kwantar da hankalinki, nutsu, ni dan wata baiwar Allah ce a Madina, me kaza ba maka, me kaza, me kaza, me kaza, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk musulmi abin da ake buƙata gare shi, idan ka ja carbi, carbinka ba zai sa ka ga girman annabi ba, dan Allah ka ajiye carbin. Karatunka ba zai sa ka ga girman annabi ba, ka daina karatun don bai da amfani. Ana jina? Girmama annabi, duk wanda yake da alaka da annabi ka girmama shi. Ana jina? Girmama mutane, duk mutumin da yake da girma ka girmama shi. Da yawa abin da aka fi samu idan yaro ya ga ya fara karatu, wai a unguwarsu waɗanda suke su ba su yi karatu ba, shikenan ai shine ba mai girmamawa ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ka haɗu da shi, kafin ka sakar ma fuska shi zai sakar ma, kafin kai magana da shi shi zai ma, kafin ka miƙa mar hannu shi zai miƙo ma. Ka in kuma ka riƙe hannun annabi ba zai saka ba, ba zai nuna ma ya gaji ba, sai dai kai ka gaji, sai ya je ka fara saki sannan shi kuma zai saka, sallallahu alaihi wasallama. To duk waɗannan ɗabi'o'i irin su ya kamata a ɗiba, ba ka zauna kana ta kan a matsayinka na musulmi kana aibata wani, kana zagin wani, sai ka shiga social media za ka yi ta kallo. Duk duniya yanzu ba wanda ya shige a zaga, ba wanda ya shige a zaga. Mun kuma muna rayuwar dabbobi. Dabba haukan da take wa uwarta da ubanta na wasa ne? A'a. Da ɗan akuya da rago da zakara da waye da shauransu ba sai ga same shi yana neman uwarsa ba. Dabbanci ya ƙare a nan aiko. Amma yau ta kai munzalin da babu wanda yake da girman da zai faɗi wata magana ta ilimi ko ta wani abu sai ka ji wani ya zage shi. To kuma shi wannan abin zagin ba zai hana shi kuma ya ci gaba da duk abin da ya kamata ya faɗa wanda yake na gaskiya a iliminsa, a abin da ya sani. An fahimta ko? Malami a kowane ɓangare yake ba ƙaramin mutum ba ne, ba ƙaramin mutum ba ne. Shi ne fa wanda al'umma da masu mulki komai zai rikice musu su taho gurinsa. Yau shi ne ake zagi. To me ya rage mana kenan? Kuma kun san me ya janyo mana haka? Wallahi sakin annabi ne, wallahi sakin manzo Allah ne. A koma a gani, a riƙe shi shekara 40, 30, 40 da wani abu, a je a ga yaya mutanen Kano suke. Ka ma isa ka faɗi wani abu akan manzan Allah wanda yake ba na yabo ba? Ka isa ma? Wani littafi ma za ka gaya musu? Wace kalma za ka gaya musu? Saboda su sun narke a san manzan Allah. Mahaifiyarka in baka shekaru da yawa ba, kakarka idan aka ambaci annabi ko tankaɗe take sai ta ce sallallahu, ta tsaya cak ta ce sallallahu alaihi wasallama ta shafa. Ba haka ba ne? Idan ka zo ka yi laifi ka ce na haɗa ki da dan manzan Allah, dan manzan Allah, amma yau an ce da kai ma dan manzan Allah ma kar ka ce dan manzan Allah, kar ka ce dan manzan Allah, dan Allah kawai zaka. To ka san Allah ne? Ka san Allah? A shi ma Allah da ya san cewa ba mu san shi ba, sai ya ce duk wanda yake so ya bi ni, man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Ba sai ka sha wahala nemo ni ba, bi annabi.
In ka bi shi ka bi ni kawai. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka azurta mu da san manzan Allah, Allah ka azurta mu da san manzan Allah. Allah dattin zuciya, ikidi, gilli, annamimanci, hasada, cuta, mugunta da take cikin zukata, da waɗanda cututtukan da ma ba mu sani ba kai ka sani. Allah muna kamun kafa da shugaba, Allah duka ka cire mana. Allah ka ba mu sabati na imani, Allah ka ba mu sabati na san manzan Allah. Allah dukkan abin da ake samu idan an ɗanfare wa annabi, a samu cikawa da imani, a bar baya mai kyau, a shiga kabari lafiya, tashin alƙiyama ka yi shi lafiya, a tsallake siraɗi lafiya, a haɗu da Allah lafiya. Ba yadda za a yi a samu wannan wallahi sai an ɗanfare wa manzan Allah. Kuma ba da ibada zalla ba, dan wallahi duk ibadar da kai ba san annabi a cikinta wallahi Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka a yi ƙoƙari iyayi. Kuma kullum abin da nake jan hankali, ka ku anfusakum wa ahlikum nara, kai iyayenka wajen kokawar kaga kai ka hau kan abin. Musu a tsakaninku samari akan sha'anin manzon Allah ka daina, ka daina. Da zarar inda kake zaune ka ji an fara annabi ya ce kaza, annabi, ka tashi ka bar gurin. Dan ba a kowane guri ake ambatan annabi ayi maganar annabi ba. To yanzu ka zo makaranta ka koyi girmama annabi, inda za a faɗa annabi waje ne na musamman. An gane ko? Muna roƙon Allah, Allah ya azurta mu da haka. Istighfari 11. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Abin da ya dame mu, ƙasar mu, garin mu, ungoyin mu, gidajen mu, kawukan mu, damuwar mu karama da babba, Allah ka ije mana ita. Allah ka yadda mu gama lafiya. Masu taimaka mana a harkar makaranta da harkar sha'anin tafiyar da sha'anin karatuttukanmu, Allah ya saka musu da alkhairi dan alfarmar annabi, dan albarka addinin Islam. Allah kowa da irin tasa buƙatar, albarkar wannan majalisi, Allah ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Allah duk wanda yake cikin wata damuwa, albarkar wannan majalisi, albarkar wannan littafi, albarkar abin da muke faɗa a cikin wanda muke faɗa, Allah ka ainihin dukkan alkhairin da muke nema duka Allah ka bamu, dukkan abin da muke neman ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Allah mu ne maka magiya, Allah mu ne ma magiya yadda ba mu sani ba, ka azurta mu da ni'ima mu zama musulmi, ka azurta mu da san ma'aiki. Allah ka tabbatar da zukatanmu akan waɗannan har mutuwa dan alfarmar annabi. Allah ka kashe mu cikin soyayyar manzon Allah, Allah ka kashe mu cikin musulunci dan alfarmar annabi, dan albarka addinin Islam. Allah duk inda za a yi maulidai, a ko ina ake maulidai, Allah isa a yi lafiya a gama lafiya dan alfarmar annabi. Mu ma abin da muke yi na maulidi a lokaci ya taho, gashi nan ya taho din, Allah ka azurta mu da yi, Allah ka azurta mu da ba da gudunmawa akan sha'anin hidima ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya dan alfarmar annabi, dan albarka addinin Islam. Allahumma salli wa sallim.
اللهم صل وسلم وبارك وعزم على سيدنا محمد النبي الأعظم الذي لا مرسل له، صلاة وحماية كافية من كل عدو وحاسد ومن يبغي لي الهلاك. اللهم دمر مكرهم واجعل كيدهم في نحورهم ورد سوءهم عليهم وأخرجني من الجميع وارفعني بها بركة ومقاما وعلى آله حق قدره.
Waye karo ne? Ka tabbatar?